Aka duba jama'a, tsadar sukari da tsadar abinci kaɗai tana tasowa ne a tsakanin musulmi daidai lokacin da aka tayan ma yin azumi ko yin ƙaramar sallah ko yin babbar sallah. Kashi 99 na ragunan Najeriya da ake layya da su, musulmi ne suke kiwonsu. Kuma a yanzu da muke magana sun fara kiwonsu. Amma abin mamaki, har raguna sun fara tsada a yanzu saboda tattalinsu da musulmi suka fara yi domin su layya da su. Jama'a, wannan laifi ne? Bai kamata haka ta kasance a tsakaninmu ba. Ya kamata a kira wani taron ƙara wa juna ilimi da taron ƙara wayar da kan 'yan kasuwa akan su gane waɗannan abubuwan. Jama'a, ku tafi, kana shiga Jidda yanzu, ko ina Jidda ta cika da manne-manne. 'Yan kasuwa suna ta manna komai, sun ruguza farashin shi komai, har abin da ba shi da alaka da sallah, shine mai littafi. Littafi bai da alaka kai tsaye da yin sallah idi ko karama, amma Bulugul Maram idan yana riyal 20, zaka ga ainihin an sa takhfif khas, wato special discount, Ramadan bonanza, garaɓasar watan azumi. Bulugul Maram nan sai a ruso shi daga riyal 20 sai dawo riyal 7. Kuma wallahi mai sayar da Bulugul Maram din ba wata garaɓasa ya samu ba. Abin da yake fata, wannan Ramadan da ya zo, ba yi da yadda zai sauƙaƙa wa musulmi, bari ya sauƙaƙa a cikin harkar shi. Da kuke Tudun Jukun ne, Gyalle su ne, Tudun Wada, Muciya, sai a zo sai a kawo wa shugaban ƙungiya ko a zo a kawo wa ainihin wato limaminku wani katon rago saboda sallah ta zo. A zo a aje mishi buhun shinkafa, a kawo 5,000, sai a sa ambulan, sai ɗauka cewa an taimake shi ne. A'a, wani saurayi ne a masallacin ya fitine su, yana ta tona musu asiri. Sai bayan kwana 2 sai a zo a ce, "Ai akar makalla, mu ne ɗaliban nan da muka kawo rago." Ya ce, "A a a a, salati 10 ga Annabi." Ya yi salati a shafa, sai ka ga ya yi zaman tahiya a gabansu. To wallahi kullum muna so mu zo mu yi sallah masallacinka, amma yaron nan da yake wa'azi kullum wallahi shine ya fita. Wani yaro? Sai a ce, "Ai wane?" Ce, "Wannan yaron, eh." To ai ranka ya daɗe, eh, kar ku damu. Sai zo nan da nan sai a kira taro. To wane yana wa'azi mai zafi, yana koran mana mutane. Don haka gaskiya saboda Allah, a madadin ƙungiya da kwamitin da'awa, to an dakatar da shi. Kun ga tsinannu, saboda rago da suka kawo, kun ga sun raba kan musulmi ko? Na rantse da Allah, abin da suka yi mana ƙungiyar Izala kenan. Allah ya tsine musu albarka. Wallahi da haka suka raba mana ƙungiya. Wallahi ba addini ne ya raba mu a ƙungiya ba. Dukkanmu mun yadda, ba durƙuso, ba guru da laya, ba shan rubutu, dukkanmu mun haɗu. Rana tsaka sai ta watse. Me yasa? Aka zo aka ce wannan yaron Muhammadu Usman Dan Gungun ɗin nan ya cika zafi. Saboda me? Duk wanda ya san wa'azin Izala, tuna wa'azin da aka yi a Daura da mugun sanyi, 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 sanyi na jaura, amma mutane suna saman mota ana jiran Dan Gungun zai wa'azi 11 na dare. Ana cewa yanzu sai kuma Muhammadu Usman Dan Gungun daga jihar Bauchi, don lokacin Bauchi ne, ba jihar Gombe. Gashi nan ya taso yadda ka san farin dango haka. Wani abokinmu, wani yayanmu ne, tela ne, shagonmu ɗaya a Muciya. Yana saman mota ca muke bacci yake, wallahi faɗowa yi. Iliya sunan shi, a tsugugi, dattijon wani sun kusa faɗowa. Lafiya? Ya ce idan shi biyu yana jiran wa'azin Dan Gungun ne. To kawai rana tsaka sai aka ce to a dakatar da Dan Gungun. To kuma Dan Gungun yaro ne a lokacin, gauɗe ne. Shi ne sharrin da an ce an dakatar da shi, sai ce shi kenan ya dakata, sai je ci gaba da wani wa'azin, ba sai ya yi faɗa da 'yan uwan shi Ahlus Sunna ba. To amma yaro ne, sai zo kawai sai ce gaba ɗayan mu Izala mun zama kafirai, amma sai ce banda Abubakar Gumi. Kun ji asalin abubuwan da suka fara, shikenan. Da haka ne aka fara.
In ba haka ba, Izala tun ran gini ran zane. Ranar farko wa'azin Izala dama da zafi aka fara. Don haka duk wanda ya zo da zafi bai zo da bakon abu ba a Izala. To dan me za a kori wannan yaron saboda zafi? Amma an je an samu wasu shugabanni an ɗan kawo an basu. Haka suke yi har yanzu. Sai a ɗauki limamin masallacin ku, sai a bashi kujera hajji ko umara, sai a bashi ɗan matin birin rago. Bayan kwana 2 sai ka ga abin da ake hari shine wannan matashin nan ɗan shekara 20 da yake wa'azi, yara na fahimta, matan aure na fahimta, sai a ce an dakatar da shi. Sai ka ji masallacin ya rabu, saboda matashin shi yake da karatu, shi yake karantarwa, duk yara shi wurin shi suke. Da an ce an kore shi, sai ga masallacin ya mutu. Ku duba da kyau abin da suke muku kenan. Ku natsu. Kai kuma an ce an kore ka, ko karka ce an kafirta. Korarka ba shine kafirci ba. Liman ya ce an kore ka daga Izala, sai ka ce akramakallahu, daga kungiya aka kore ni, amma Izala kan ina nan cikinta. Dan Izala na nan kafin kungiya. Daga kungiya dai kuka kore ni, eh to ba laifi. Sai ka je ka samu kofar gidanku, sai ka je ka kira shi liman din, liman, eh to ka zo ka bude min wa'azina, zan ci gaba da wa'azina, Riyadu Salihina na yanzu na kafa lasifika a saman soronmu, za mu ci gaba da yi. In kar kai fada da su, kar kai fada, kar kai fada da su. Buhun shinkafa suka ci da taliya. Wallahi shine sirrin kawai, wallahi maiko ne aka ci. Kar ka raba musulunci saboda wani abun duniya, ka rabu da su. Daga baya ko za ka ga sun watse waɗancan ɗin, don waɗancan ba dai sun kawo musu ba, ba za su ci gaba da basu ba. Daga baya za su dawo, ka ji ana zawarcin ka, to na dawo mana. Shine abin da ya faru jama'a. Shi yasa ko ga ana cewa a zo a yi haɗin kan Izala, muka ce a to aka duk wani abu muka ce an yadda, duka ƴan uwanmu ne, eh suna sukan suna, eh kaza, muka ce eh a taho, za su daina. Shikenan. Sharri ne dama aka yi mana, an yi amfani da kuɗi ne. To kuma har yanzu abin da ake kenan. Saboda kai me kake tunani? Wace ƙungiya ce ta 'yan kulab? Wace ƙungiya ce ta 'yan siyasa? Wace ƙungiya ce ta kowaɗanne irin 'yan boko ko professionals take iya tara mutane in ta zo wa'azi irin Izala? To sai ake tsoron waɗannan in suka ci gaba da a matsayin tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, ranar da aka zo wani zaɓe in suka ce ga inda za a yi, to za su ba da wahala. Don ya faru a ƙasar Indiya. Ƙasar Indiya lokacin wannan mata Indira Gandhi ta zauna ta yarjejeniya da musulmi, suka ce za su zaɓe ta a bisa sharaɗin kaza na haƙƙinsu da aka danne za a ba su kaza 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 kaza. Da ta ci shugabanci, musulmi sun goyi bayan ta, sai ta juya wa musulmi baya. Ba ta faɗa da su ba, amma sai ta ƙi cika musu alkawari. Da aka zo zaɓen tazarce, Indira Gandhi hankalinta ya tashi, ta zo ta samu shugaban ƙungiyar musulmi, musulmi kaf a ƙarƙashin tuta ɗaya suke a Indiya. Ta zo ta ce tana neman goyon baya, don Allah gashi gobe za a yi ƙuri'a. Ya ce a'a, ba za mu goyi bayanki ba. Ta lallashe shi kawai sai zira ta, ta tafi. Suna da gidan rediyo. Da daddare sai bayyana a gidan rediyo 11 na dare, ya ce gobe zaɓe, a matsayina na shugaban musulmi na ƙasar Indiya, kada musulmin da ya fita saka ƙuri'a. Allah ya ba mu alheri. Kawai shikenan, shikenan. Ba wata aya da za a ja ko hadisi, don an gama ja a filin wa'azi, yanzu kawai jawabi. Shikenan. Karfe 1 dare sai ga ta an kawo ta gidan shi. Ta ce me yasa kai mana haka? Ya ce abin da kika yi mana ne muka yi miki. Ta ce don Allah ya je ya ɗauko lauyoyi da duk waɗanda za a zauna a rubuta a rubuce. Aka zauna aka sha dare ana rubutu. Karfe 3 ya sake fitowa ya yi magana a gidan rediyo, aka ci gaba da yaɗawa cewa to musulmi mun yi yarjejeniya da ita, ga takaddu, ga lauyoyi, ga kaza, ku fito ku zaɓe ta, saboda in musulmi ba su saka mata ƙuri'a ba, 'yan uwanta ba za su saka mata ƙuri'a ba, sauran za su ci. Ta hanyar musulmi take tashi. Jihohi nawa muke da su a Najeriya? Ya za a zo a raba kanmu, a zo a zuba mana 'yan takara birjik, mu je mu raba ƙuri'anmu, su kuma su aje nasu ƙwaya ɗaya?
Me yasa? Saboda kawai za a bi a rarraba suwana da suwane. A daidai lokacin da malamai ya kamata su kira 'yan takarar nan su ce sun rusa su, guda ɗaya za a tsayar. Kowane malami so yake tsaya da ɗan takara. To me aka zo mai da shi? Karmakallahu, eh, ga wata sabuwar mota can, kuma akwai wata jaka Habuja mai turare a ciki. Shikenan. Duk wahalar da kaga muna sha ko, sakamakon wannan taliyar da aka dafa musu suka ci ne, sakamakon waɗannan kuɗaɗen da aka ba su ne. Shine wallahi kuwa, da a ce sun tsaya sun kare mana 'yanci, an yi abin da ya dace a yanzu, da ba haka muke ba. To amma wannan shehi an karɓi sunan shi da ƙungiyar shi, ana aiko mai da grant. Shi ba local government ba, amma shi ma ana aiko mai da miliyan 7 duk wata. Wancan ana aiko mai da miliyan 9. Yau ba dole ne ya ce da a zaɓuwa na gwamma a zaɓi kafiri ba? To duk waɗannan ku kiyaye, suna da zunubin wahalhalu da ake sha na rashin lafiya, na harkar ilimi, na rashin ruwa, na rashin zaman lafiya. Duk suna da nauyi akan haka, duk suna da nauyi akan haka. In ba haka ba jama'a, shugaban ƙasar da saboda rauni ya kasa faɗa da gwamna ƙwaya ɗaya na jihar da ya fito, Rotimi Amaechi, nahiya ɗaya suka fito, amma kana shugaban ƙasa ka kasa faɗa da shi. Amma shi ne za ka iya da jihohin da ba yankinka ba gaba ɗaya. Me yasa? Sai dan kana da wakilai munafukai. Yana da tabur, yana da wakilai a wurin. Jihar Rivers ga ta nan ta fita daga hannun shi. Yau ɗin nan sai da suka yi taro, gwamnoni 17, ana ta lallashin gwamnonin. Me yasa? Ɓallewar wancan guda ɗaya ta buɗe wa sauran, don haka ana ta baiwa sauran haƙuri, ana lallashin su. To kana shugaban ƙasa, garinku ya gagare ka, amma ka je ka ci garin wasu. Da haka ka je ga kujerar. Saboda me? Saboda ka siye malaman, ka siye sarakunan, ka siye suwane da suwane. Saboda haka ku rinka fahimta, tarihi yana maimaita kanshi ne. Gashi nan malam yake cewa wa kanat daruhu kal masjid, haka gidan shi ya zama kamar masallaci. To waɗarru lidhalika, waɗannan malamai guda uku, da babban malami al-Imamu Ahmad dan Nasar al-Hawari da Ahmad dan Yazid ad-Dabbagh, an fahimta jama'a, da sauran.